Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Alhaji Sama'il Hatim, wanda an ka da sani Alhaji Sama'il Hatim Mai Aya. Na farko ina ɗan majalisar dokoki. Na biyu kuma ina shugabancin ƙungiya ta 'yan kasuwa ta ƙasa gabaki ɗaya. Daga farko sai in yi ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi godiya da Allah ya ba mu lokaci, kuma gashi muna cikin waɗanda za mu ciya wani abu bisa ga wannan babbar tasha mai karamci mai alfarma wadda za a buɗawa bisa ga jagoranci na ƙungiya Alkitabu wa Sunna, Sunna TV EKS Niger. Kenan sai in ce wannan abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske. Sai mu yi ma duka jagororin wannan ƙungiya godiya, musamman ma jagora Malam Sha'ibu da shi da duka tawaga ta yi godiya bisa ga wannan jan namijin ƙoƙari da suka yi na buɗe wannan tasha. Wannan tasha da za a buɗawa, sai in ce Allah Ubangiji shi sa alheri na ga musulmi ga baki ɗaya, don saboda tasha yan buɗa ta bisa tamrarin ɗan adam ba tasha ta ba ta Nijar, tasha ta ta duniya ga baki ɗaya. Kenan duk waɗanda ke ganin wannan tasha, waɗanda ke amfani da ita, ina fatan Allah Ubangiji sa dalilin buɗa ta Allah ya ƙara musu shirya, Allah Ubangiji ya ƙara ba su damƙon riko ga addinin musulunci, kuma Allah ya sa wannan tasha shi zan alheri ga musulmi da ƙasashen musulunci ga baki ɗaya. A matsayina na ɗan majalisar dokoki, ina kira da babban murya ga 'yan ƙasa, musamman 'yan ƙasanmu na jamhuriyar Nijar da 'yan ƙasashe duka na musulmi ga baki ɗaya, su yi amfani da ƙwarewa da mai da hankali, saboda duk lokacin da yake mutum ya yi karatu, kuma karatun nan shina da diplom, kai ya sa cikin rai ne sai in ya sami aikin gwamnati kawai zai amfani da wannan fasaha tashi, zai amfani da wannan ƙwarewa tashi, zai amfani da wannan diplom nashi. A'a, shi ma shi da kai ne shiga yanda za shi ya ƙirƙiro wani abu wanda yake zai haɓaka shi, wanda yake zai sama gaba, don saboda dukkan ɗan adam shina da wani abu da ya kamata a ce ga abin da a guri ne, ga abin da ya sama gaba. Kenan cikin wannan ka tashi tsaye kana fafutuka kai da kanka, a lokacin nan Allah zai taimaka maka. Mai in ya kasance duk irin ƙwarewar da a gare ka, duk irin diplom da a gare ka, duk irin karatun da a gare ka, ka zo ka rungume hannu ka ce sai lokacin da ka sami aikin gwamnati. Shi ko gwamnati, Hausa ka ce dambu in yawa ba shi jammai. Mutane sun yi yawa. Kenan ba za kuwa za ka sa diplom cikin tiroir kana jiran sai an kira ka. A'a, kai ma ka tashi tsaye tsayen daka. In ka diba akwai ƙasashe da yawa waɗanda suke sun ci gaba. In mutum ya yi karatu, shi ma zai koma gehe ya ƙirƙiro kowane fanni na ya yi karatun na, ya ƙirƙiro wani abu wanda zai sa ya ci gaba, kuma har ya ciyar da wasu gaba. Kenan ai amfani da wannan ƙwarewa tashi, ai amfani da wannan karatu wanda yi bisa ga fannin diplom ke shi. Amma in ya kasance ka yi karatu kuma ka ce kai baka zuwa ka kasa abin da ka karanto ga faifai, sai lokacin da gwamnati ya kire ka ya saka cikin wani biro, kai shi kaɗai ne kan maida ma gaba, sai in ga wannan ya zan makahon tunani. Kenan muna kira ga 'yan ƙasanmu gabaki ɗaya, ɓangaren matasa, su tashi tsaye-tsayen daka su ga sun ƙirƙiro su ma wasu ayyuka don saboda su kore ma kansu talauci, su ga sun biya ma kansu buƙata bisa ga tashi tsaye, bisa ga jajircewar su, bisa ga ƙirƙiro abubuwa na aiki da iko Allah. Dan in ka diba, kama rashin aiki shine ke sawa matasa da an sami wata ƴar ƙaramar tarzoma sai ka ga sun zo sun yi dafifi don saboda suna ganin ga hanya wadda ya kamata su sami sa'ida, kamar ga hanya wadda ya kamata su sami wasu kayayyaki na mutane. Shi ko wannan gurgun tunani na, duk wanda ya ɗauki kayan mutum bisa ga wani abu ko kuma ka cuta mishi, ka san da cewa akwai ranar za a yi maka sakamako bisa ga wannan aiki wanda ka aikata. Kenan ina kira ga da babban murya ga matasa, su da kansu su zan sun tashi tsaye-tsayen daka, sun ga sun yi haɓaka wani abu wanda yake shi wannan abu su ma waɗanda ka biya su za su yi koyi da shi.
Kenan wannan shine babban kirana a matsayina na wakilin al'umma, a matsayina na ɗan majalisar dokoki. Babban kirana ga 'yan kasuwa na ƙasa gabaki ɗaya, musamman har ma ga 'yan kasuwa ma waɗanda ba cikin ƙasar Nijar ba, tunda ita wannan tasha amfaninta yana da yawa ƙwarai da gaske. Kenan ta fannin wannan tasha kana iya kawo kai ɗan kasuwa kayanka ko kuma masana'antarka ko kuma abin da ka ƙware gare shi ko kuma abin da aikinka, a zo a tallata maka shi bisa wannan tasha saboda duniya ta shaida. Don saboda tasha ta wadda duka duniya ake ganin ta, ba Nijar kawai ba. Kenan duk lokacin da an ka sa abin da a sana'arka, duk lokacin da an ka sa tallarka, duk lokacin da an ka sa abin da an buƙatarka, duniya gabaki ɗaya na an ka tallata ma, kuma duniya gabaki ɗaya na za su siyar. Kenan in ka zo tasha wannan ka ba da kuɗi don saboda ai ma talla, da farko ma ka yi taimako. Don saboda in kun ka diba wannan tasha bisa tauraron ɗan adam, abu ce wadda take tana tambayar kuɗi ƙwarai da gaske, saboda sai da kama. Kenan ina kira da babban murya 'yan kasuwa su kawo nasu gudunmawa, su kama ma wannan ƙungiya EKS Niger, don saboda ta ci gaba da gudanar da ayyukanta na musulunci, don saboda ta ci gaba da waye ma 'yan ƙasa kai, don saboda ta ci gaba da waye matasa kai, don saboda ta ci gaba da waye ma musulmi kai gaba ɗaya, maza da mata. Kenan duk lokacin da ka ba da duk gudunmawa, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi shi zai biyan ka. Kenan ina kira daga gare su a tallafa musu, don saboda wannan aiki nasu aiki na ni na sani wanda yake tambayar kuɗi ƙwarai da gaske. Tunda ga wata za a biya, ina ganin kusan miliyan 1.5. Kenan abu ne wanda yake ba ƙaramin aiki na ba, haɗa 'yan miliyan san kisan mil par mois. Kenan sai da gudunmawa, sai da kamawa, sai da tallafawa. Kuma wannan abu ne wanda yake wanda ya tallafa shi kamar ya kama musulunci ga baki ɗaya. Kenan mu jajirce kuma mu dage kuma mu yi haƙuri, mu taushe zuciyarmu don saboda mu kama, don saboda mu taimaka, saboda a ci gaba da gudanar da waɗannan ayyuka cikin bisa wannan tasha mai girma kuma mai alfarma, bisa ga jagorancin EKS Niger ta fannin musulunci. Kira na zuwa ga al'umma ta musulmi da musulunci ga baki ɗaya, da su ma malumma ma musamman, duk waɗanda suke suna gudanar da wa'azuzzuka bisa ga wannan tasha, ya kamata su la'akari da cewa duniya ga baki ɗaya na ke kallon su. Kenan na farko sai a taka tsantsan bisa ga duka abubuwan da za a faɗi, a san da cewa duk abin da za a faɗi an faɗe shi bisa ga Ƙur'ani da hadisi, kuma bisa ga abin da zai sa al'umma ta ci gaba, bisa ga abin da zai sa al'umma ta kwanta lahiya kuma ta tashi lahiya. Don saboda in ka diba, maluma suna ɗaya daga cikin gimshiki wanda ke kawo zaman lahiya da waye kai ga al'umma gaba ɗaya. A nawa gani kuma ɓangaren gwamnati, ya kamata a ce gwamnati shi ma ya kawo taimako, ya tallafa ma wa'annan kamar kafafe irin wa'annan waɗanda ka ƙoƙarin su kawo gudunmawarsu, waɗanda ƙoƙarin su jawo hankalin mutane don saboda kwanciyar hankali da zaman lahiya. Kenan sai in ce wani ɓangare na aiki na wani wanda yake bisa ga gwamnati, kamar wa'annan ƙungiyoyi za su ɗauke mishi bisa ga wannan sensibilisation, kamar waye kai. Kenan yana da kyau gwamnati shi ma shi kawo tashi gudunmawa don saboda a ga an ci gaba da haɓaka wannan aiki, kuma a ga an ci gaba da kawo goyon baya da kwanciyar hankali bisa ga musamman ma ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar, bisa ga al'umma ta musulmi gabaki ɗaya. Kuma wajen ɓangaren 'yan kasuwa duka gabaki ɗaya, kamar yadda na ce ne, su kawo gudunmawarsu don saboda duk wanda ya taimaka da dala guda cikin fannin musulunci, Allah zai linka mai so 700. Allah ya ce wai ma shina linkawa fiye da 700 in ya ga dama. Kenan wannan ba ƙaramin taimako na ba. Abinda mun ka yi sadaka da shi shine an namu. Wanda mun ka tara wannan bari ne za mu yi, mu bar shi, magada na za su amfani da shi. Amma abinda mun kai sadaka mun ka sa gaba bisa hanyar Allah, bisa hanyar taimako, shine wannan Allah zai yi mana kyakkyawar sakamako da shi, kuma shine Allah ya ce zai linka mana 700 ko kuma fiye da 700 ga wanda ya ga dama. Kenan Allah Ubangiji shi ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Allah Ubangiji ya taimake mu da taimakon shi. Mutane su sani gabaki ɗaya, al'umma duk inda suke, su wata ƙasar Nijar ko kuma wasu ƙasashe daban-daban, shi dai zaman lahiya shine ya kamata kowa ya sama gaba. Zaman lahiya shine ya kamata kowa ya kawo gudunmawa don saboda Ƙasashenmu na musulmi su kwanta lahiya kuma su tashi lahiya. Don saboda shi zaman lahiya in babu shi, to babu abin da ka gudana. Musuluncin ma in dai babu zaman lahiya, to ba a iya samun lokacin gudanar da shi kamar yadda ake buƙata. Fannin kasuwanci, in babu zaman lahiya, ba a iya gudanar da shi kamar yadda ake buƙata. Babu wani abu wanda ɗan adam zai iya samun sa'ida, ya sami natsuwa, ya sami miƙe ƙafa bisa gudanar da shi in dai babu zaman lahiya. Kenan arziki na farko shine zaman lahiya. In ƙasar da akwai zaman lahiya, to Allah ya bata komi. Ƙasar da duka take da wani abu, misali na arziki ne, na menene, in ya kasance Allah ya hana mata zaman lahiya, to wannan ƙasa ta zama gurgunta ta ƙasa. Don saboda ba za su ganin wannan arzikin nasu ba, za su ganin waɗannan abubuwa ba da Allah ya ba su cikin ƙasashen su in dai ya kasance babu zaman lahiya. Kenan shi yasa ina kira da babban murya ga su ma maluma ga baki ɗaya waɗanda za su ɗauka ɗawainiyar gudanar da wa'azi bisa ga wannan tasha, su ci gaba da yi mana addu'a. Allah Ubangiji ya zamnar da ƙasashenmu gabaki ɗaya na musulunci lahiya. Allah Ubangiji ya zamnar da ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar lahiya, kuma su ci gaba da wayin matasa kai kai yadda nace, kuma su ci gaba da jawo hankalinsu, a ci gaba da karantar da su kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tanadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.